Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 29. Murmushi ta gami da ɗan jawo kunnensa ta ce, "But you still owe me an explanation. Things are different now. You have your own family. What I mean, kana da aure yanzu. And batu na aure batu ne da ya kamata ya zama pure and transparent." Juyowa ya ɗan kalli Zubaida, ita ma shi take kallo. Sauran kawar da nata idanun tai. Anna ta murmushi ta riƙo hannun Zubaida da na Jalal kafin ta ce, "'Ya'yana, yau zan gaya muku wane ne ɗana Jalaluddin. Shekarun baya, iyayena sun kasance Fulani makiyaya masu yawo gari-gari a garin Duku ta jihar Gombe. A nan ne iyayena suka zauna suka jima har suka haife mu ni da yayana guda ɗaya tal, Lado. Ina matashiyar budurwa Allah ya yi masu rasuwa su duka biyu a jere a jere. Haka muka ci gaba da kiwon mu ni da Lado. Wata rana Lado ya auro wata mata, Lantana. Wannan mata ba ta da mutunci sam, haka ta ringa gallaza min har sai da na ƙwammace na yi aure ko da mahaukaci ne ma, dan na huta da azabar Lantana. Ina da wani saurayi, Malam Ibrahim, sai dai shi yarenmu ba ɗaya ba ne. Lado ya ƙeƙashe ba zan auri haɗe ba. Na ce masa musulmi ne shi ma, amma Lado ya ƙeƙashe ƙasa, wai haɗe ne. Ƙarshe Lantana ta ce a ba da ni, amma ba ni da gadon shanun mahaifana. Ni dai na ce na ji na aminta. A haka aka aura min Ibrahim ba da son ran Lado ba. Kun san Bafulatanin mutum da riƙo. Na ɗau shekaru Allah bai bani haihuwa ba, kwatsam wata rana sai ga ciki. Na haifi yaro na namiji kyakkyawa, mijina ya zaɓi a saka masa Jalaluddin. Har aka yi suna, Lado da Lantana babu idonsu. Bayan suna da kaɗan mijina ya fita gona, sai gawarsa aka kawo min. Na ci kuka sosai, kuma na san tunda Lado ya ce baya son auren nan, to fa sai yanda ƙarfinsa ya ƙare. Ina nan ina ta kaba, wata rana Lado ya zo gidan, maimakon ya min ta'aziyya sai masifar da ya rinƙa surfa min. Ƙarshe ya ce, "Saura wannan haɗin da kika haifa mana a zuri'a, shi ma sai na kashe sa." Nan na gane Lado ne ya kashe min miji. Asubahin fara na haɗa kayana na bar gari na bi daji. Abinka da Bafulatana, sam tafiyar bata dame ni ba tunda dama mun gada. Jaririn yaro na ya kasa jure tafiyar a hanya, Jalaluddin, Allah ya masa cikawa. Na ci kuka har na gode wa Allah. Daga baya na ci gaba da tafiya tunda ba ni da wani zaɓi. Bayan kamar kwana guda ina zaune ƙarƙashin wata bishiya na hange abu an duƙunƙune sa. Ko da na ƙarasa sai jin kukan jariri ne. Cike da firgici na tsugunna na duba don tabbatarwa. Ai kuwa jariri ne aka yasar sa wajen. Ɗauko sa ne ina jijjiga shi ina mamakin wani mahaluki ne zai yasar da ɗansa haka. Ni gashi ina kukan rashin nawa da na yi. Sai da na duba jaririn sosai na ga yanayin suturar da ke jikinsa. Na tabbata ba iyayensa ba ne suka jefar da shi. Wani mugu ne mai neman ganin jaririn a mace. Ko da na ɗauki jaririn nan na rasa me zan kira sa. Zuciyata lokaci guda ta faɗa min Jalal ne ya tafi, Allah ya kawo min wani. Take na ambace ka da Jalaluddin. Ta ɗan ja fasali tana duban su, gaba ɗaya hawaye ne ya wanke fuskokinsu. Kafin ta ci gaba da faɗin, kasancewar a lokacin ɗana bai jima da mutuwa ba, sai na ci gaba da shayar da kai. Na yanke shawarin dawowa gida da kai tsoron kada kai ma ka galabaita. Ko da na koma Lado promised me again cewa wallahi sai ya raba ni da wannan haɗin. Jin haka ya haifar min da firgici, don lokaci guda Allah ya saka min soyayyarka fiye da ɗana da na haifa. Da wannan dalilin ma ya sanya ni sayar da wasu 'yan kadarorina, duk da Lantana ta kwashe kusan duka kayana. Na shiga mota na zo garin Gombe, a nan ne na haɗu da iyalan Dasuki family, na soma musu aiki har na shiga makarantar yaƙi da jahilci don na samu na gudanar musu da aiki yadda suke so. Bafulatani da saurin fahimta, tuni na fahimci abubuwa. Na soma rainon yaransu waɗanda suke tsara da kai, wato Labib da Salim. Jin daɗin aikin da suke yi tare da ni ya sa su aminta da ni sosai, duk da ƙarancin shekaruna a wancan lokacin. Hajiya Farha, mahaifiyar Salim, ta yi ta kawo min zancen aure a wannan lokacin. Na ƙi aminta, na nuna mata ni babban burina shine na yi raising ɗinka well. Ban yi aure ba balle 'ya'yan mijin ko shi mijin ko matarsa su tsangwame ka. A haka har muka dawo Abuja tare da su, wanda hakan ma ya fi min ko babu komai. Na yi nesa da su Lado. Wannan shine labarin mu Jalal. Ta ƙarashe tana goge hawaye. Cikin kuka Zubaida ta rungume ta tana faɗin, "Ashe ba ni kaɗai bace na haɗu da ibtila'i na matar yaya ba. You also suffered from some of my experience." Anna ta ce, "Haka ne Zubaida, shi yasa duk mai neman ka da sharri ka tura masa aniyarsa. Har a gurin Allah kai ne ka fi shi." Ba su ankara ba sai ganin Jalal suka yi durƙushe gaban Anna yana kuka sosai. Ƙarshe ma ɗaura kansa ya saman cinyoyinta ya mai isarsa. He is out of word, but all he knows is that he owes Anna his life.
She is a hero to him. She is his sabo, his everything. He wasn't mistaken she sacrificed her life for him to survive. What on earth will he do to repay her? All she is done for him. Amsar shi ne babu wanda ya wuce ya ƙaunace ta a matsayin mahaifiyarsa, ya kuma ci gaba da yi mata addu'a har ƙarshen rayuwarsa. Fita wajen aikin da bai yi ba kenan sai wajejen la'asar ya fice ya nufi garejinsu cike da mamakin rashin jin Usman. Shirin nasa ya yi yawa. Yana isowa abokan aikinsa suka soma gaida sa suna masa jajen abin da ya faru. Dan labarin is everywhere now. Can jikin wata tanka ya hangi baban Usman wanda dama shine mai garejin. Tunda ya hangi Jalal ya ɓata fuska. Da sallama Jalal ya ƙarasa yana faɗin, "Barka da maraice baba, mun same ku lafiya?" A ciki ciki baba ya amsa ba tare da ya ƙara da komai ba. Jalal ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Baba, a min afuwar rashin zuwa aiki kwana 2. Hakan ta kasance." Dakatar da shi baba ya kafin ya ce, "Jalal, a gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Ba za ka iya ci gaba da aiki a wannan garejin ba. Na san kana da ƙwazo, amma gaskiya dole ka ajiye aikin nan." Zaro sogayen idanuwansa ya baki har na rawa yake faɗin, "Baba, ka yi haƙuri, ina da iyalai kuma da wannan aikin kawai na dogara. Baba, idan fashin da na yi ne, I promise to make it up to you. I will work harder na kuma ƙara extra working hours. In fact, zan iya zuwa har a ranakun hutu ma. But please don't fire me." Jalalu, sai dai fa ka yi haƙuri, don a gaskiya ban yi shirin rasa wannan gareji ba. Yau kwana 4 kenan wasu mutane majiya ƙarfi suna zuwa suna neman ka, sannan sun ce duk ran da suka ƙafarka a nan sai sun kashe ni. Ni kuwa ina ji ina gani ba zan bari tashin hankali ya same mu ba. Shi ya sanya ma na ce masu ka bar aiki. Yau shekaru kusan 20 kenan da buɗe wannan gareji, ba a taɓa samun matsala ba sai da ka zo. Sannan ban taɓa samun saɓani da ɗana Usman ba sai da ka zo. Akan na ce ba zan ƙara aiki da kai ba, Usman ya yi zuciya ya yi tafiyarsa can Katsina, garin mahaifiyarsa. Kaga kuwa ajiye aikinka shi ya fi alkhairi, Malam Jalal. Ya jima yana tsaye a wajen kamar an dasa shi kafin ya ce, "Haka ne baba. I'm surrounded with a lot of troubles and the last thing I want is to drag you in. Na gode baba. Taimakon da kai Allah ya biya ka. Please, idan kana da layin da zan samu Usman, ka taimaka min da shi." "Yaro, don Allah ka tafi kafin mutanen nan su riske ka a nan. Ka yi wa Allah ka tafi." Haƙuri Jalal ya basa kafin ya soma tafiya. Gaba ɗaya 'yan garejin ba su ji daɗi ba har suna murna Jalal ya dawo. Ko da ya dawo gida, a baranda ya zauna saman dakali gami da yin tagumi yana tunanin rayuwa. Wannan shine kaɗai aikin da yake yi, gashi ya rasa. How will he support his family? How? A hankali ya soma ambaton Allah, daidai na ji hannun Zubaida a kafaɗunsa. Ɗagowa ya dube ta gami da sakar mata murmushi ƙarfin hali. Har yanzu tunani take yi? Ta tambaya tana mai zama ɗan gefe da shi. Fuskar da iska ya kafin ya ce, "Tunani nake yanda zan riƙe ku, na ci gaba da na ci da ku da halal and to give you the life that you deserve. Please ka daina sa ma ranka damuwa. We are living a good life haka ma, alhamdulillah." Gyaɗa kansa a hankali kafin ya ce, "That is one then was then, Zubaida. Ina tsoron rayuwar da za mu fuskanta a yanzu. 'Cause I'm jobless. I lost my job. I was fired. Those invisible will never leave us alone." A taƙaice ya labarta mata komai. Idonta ya kawo ruwa, a hankali ta soma furta, "Why life has to be so selfish?" This is all part of the trials in life. Dole Ubangijinmu ya jarabce mu ta yadda ba mu yi tsammani ba. Allah ya ba mu ikon cin jarabawar mu. I know we can survive this. We can go through it, okay. Allah ma ba zai bar su ba, da sannu zai kama su lokaci guda kamar yadda ya yi wa Fir'auna. Rungume juna suka yi yana lallashinta. Daga can Hadiza ta hango su rungume da juna, ta saka shewa tana tafe hannu tana faɗin, "A filla an waye. Zubaida, ke ce maƙale a ƙirjin namiji?" A fusace ya ɗago zai yi magana, Zubaida ta girgiza masa kai alamun a'a. A hankali ta furta, "Let her be, this is all she knows." Haba, nan fa Hadiza ta ƙure ta soma surfa masifa. Wai Zubaida zagin take da harshen Nasara. Yaushe ta waye ta zo birni? Wa ya koya mata wanka har ta zama mutum? Fu ta wuce kirawo hammanta. Kirawo Hamma. Hayaniyar ta ya ɗaga Hanna. Zubaida kam tagumi kawai ta rafka tana tunanin yaushe ne za ta rabu da masifar Hadiza. Jalal ya dube ta cike da damuwa. Kai ko don jarabar Hadiza zai karkaɗe takardunsa nemi kowane irin aiki ne ya ɗauke matarsa ya raba ta da wannan lunatic woman ɗin. Gaba ɗaya bai iya hayaniya ba, amma saboda jarabar Hadiza yana jin zai koya. Marafa Construction Company. Har wajejen ƙarfe 11 Alhaji Tahir bai fito daga kamfani ɗin ba. Kasancewar kaya mai yawa ake saukewa a store ɗinsa mai ɗibar containers sama da 100. Suna nan cikin store ɗin shi da muƙarrabansa suna tantance kayan nan suka soma Suka soma him smoke ya gauraye ko'ina. Nan suka soma tari. Nan suka soma tari, security suka shiga ƙoƙarin danna abin kawo ɗauki. The worst part ɗin shine gaba ɗaya exit na kamfani ɗin an garƙarƙame su, babu hanyar tsira. Kausar zaune saman gado tana kuma bin takardar sakin da yau Papi ya karɓo mata daga wajen Salim a prison. Goge hawayen idanunta ta kuma yi, zuciyarta na mata zafi. Ta tuna satuttuka ƙalilan baya tana cikin farin ciki, sai yau gashi ta tsinci kanta da akasin haka. Lallai Ubangiji abin tsoro ne. Shigowar Asma cikin wani irin kuka ya sa Kausar miƙewa tsaye zumbur tana tambayar ta lafiya. Cikin shekar kuka Asma take faɗin, "Kausar, Papi, Papi ne." Rike ta sosai Kausar ta kafin ta ce, "Asma, me ya samu Papi na? Ina yake?" Bata iya amsa ta ba sai miƙa mata wayarta da ta yi, nan ta ga yanda kamfani ɗin ke ci da wuta. Fire service sai ƙoƙarin dakatar da wutar suke, amma sun kasa. Cikin sauri Kausar ta nufi downstairs tana faɗin, "Papi must be home, must be home. I know my papi is at home. Nothing bad will happen to him." Sandarewa ta yi jikin staircase ganin Momsi durƙushe gaban mutum an rufe sa da farin ƙyalle. Wani bincika Kausar ta yi gami da ƙwalla uban ƙara, nan ta zube a ƙasa sumammiya. Mutanen da ke falon suka bi ta kanta, Momsi kam ita kanta hankalinta baya jikinta. Wasu securities biyu ne suka kuma shigowa falon. Suka dubi Momsi suka ce, "Hajiya, we are sorry, we can't stop the fire." Ba su kai aya ba Momsi ta ce, "Ku fice min a gida don Allah. Na rasa abin da ya fi dukiyar take kan ƙonewa. Ku fice min kafin na sa a fitar da ku." Ta ƙarashe maganar tana kwantar da kai saman ƙirjin Papi. A hankali take faɗin, "Me yasa ka tafi ka bar mu, Tahir? Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Why, why, Papi?" Ƙarasowa Kausar ta yi ta zube a kan Momsi tana wani irin kuka mai ban tausayi. Wannan dare ga baki ɗaya iyalan Alhaji Tahir Marafa haka suka yi sa, yadda suka ga rana haka suka ga dare. Kankace mai gida ya cika da jama'a, abinka da mutum mai yawan hidima da jama'a. Washe gari da sassafe Ansar ya zo ɗaukar sa maganar tafiyar su Dukku, saboda bincike da 'yan sanda za su aiwatar a yanda incident ya faru. Sannan suna so su yi reaching dakta ɗin as soon as possible. Har ƙofar gida suka rako su, idanun Zubaida ya yi raurau, Jalal ya gane haka. A hankali ya matso yanda take sanda su Anna suke kan magana da Ansar, da shike shi ma gwani ne wajen zuba surutu. Ya ɗan rage tsawonsa saitin kunnenta yake raɗa mata, "Hey, don't cry, I won't stay long there. Just a couple of days. Kin ji, Miss Beautiful? And Hamad zai ringa raka ki school. Take care, I love you." A hankali ta furta, "You too, take care." Wayar Ansar ne ya soma ringing, a zatonsa su Detective Amir ne, don tare za su yi tafiyar. Ga mamakinsa, lambar Asma ya gani. Murmushi ya ɗan yi da ta dace da kyakkyawar face ɗinsa wanda yake wankan tarwaɗa, kafin ya ɗan ja gefe ya ɗaga yana faɗin, "Hello my annoying Anthony, kin tashi lafiya?" Bai kai aya ba jin yanayinta cike da tashin hankali Ansar ya ce, "Asma'u, lafiya? Me ke faruwa?" Cikin kuka take faɗin, "Ansar, Papi ne, my uncle has gone." Bata gama yin shiru ba, ya shiga jero salati da addu'o'i. Kuka ta fashe mashi da shi sosai. Ansar ya shiga lallashin ta hankali tashe, cike da jimami suka ƙarashe wayar. Ya maida duban su ga su Jalal wanda kacokam hankulan su ke ga fuskar wayar Jalal. Jiki a mace ya ƙaraso gare su. Anna ta ɗan dube sa kafin ta ƙarasa, don kuwa su ma news ɗin da yanzu suke ganin ta a wayar Jalal ta matuƙar girgiza su. "Ansar, ka ji labarin ko?" Ta tambaya tana duban sa. Idonsa jajir ya ce, "Kuma kun ji ko?" "Alhaji Tahir Allah ya masa rasuwa a sakamakon gobara da kamfaninsa ta yi." Anna ta gyaɗa kai ta ce, "Ga can labarin da yadda wuta ta ci kamfani ɗin a wayar Jalal." Da sauri Ansar ya ƙarasa ya amshi wayar Jalal yana gani. "Ko menene ya causing wutar sai Allah," cewar Anna. Jalal ya ɗan shafe goshinsa kafin ya ce, "Wutar ta fi kama da kunna ta aka yi. Nan daga waje ta soma ci kafin ta shige ciki." Ansar har lokacin kallon bidiyo ɗin yake kafin ya ce, "Definitely wannan kunna ta aka yi." Anna ta ce, "To wa zai masa wannan aiki na zalunci haka?" A hankali Ansar ya furta, "Alhaji Kasim." Sun ji abin da ya ce gaba ɗaya suka jiyo suna duban sa. "Me yasa zai masa haka? After all he was his business partner," cewar Jalal fuska cike da damuwa. Fuskar da iska Ansar ya kafin ya ce, "Kafin Alhaji Tahir rasu sun yi baran-baran da juna, da Marafas and the Dasukis are now against each other." Anna ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Exactly, na tuna. Lokacin da ɗiyarsa Kausar ta zo nan domin taimaka mana, tabbas ba sa good terms." Ansar ya ce, "So sun zo nan before su same ni?" Da mamaki suke duban Ansar. Dafe kai ya ɗan yi kafin ya ce, "Ban so ka sani ba, But ya kamata ku sani, 'cause mun zama ɗaya yanzu. Kausar da cousin ɗinta Ansar su suka haɗa ni da case ɗin Zubaida. At first, na ƙi yarda masu saboda na san halin Kasim Dasuki, na san shi waye. He's the reason why I lost everything. A ɗan taƙaice ba su labarin grade ɗinsa da Alhaji Kasim. Mamaki ya cika su, Zubaida na hawaye ta soma faɗin, "If that's the case, da Dasuki must be watching us. Precisely sun gane we are somehow allied with the Marafas. And na imani duk wanda suka san mun yi alaƙa da su wajen karya su, to sai sun gama da su." Kuka sosai ya kubce mata sanda ta ci gaba da faɗin, "It is because of me, ni Zubaida. Everyone has to suffer saboda ni. Maybe da ban yi magana ba, things will different. Why me? Why?" To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba.